Alasan, me ya sanya baka sa rekod ɗin shekaran jiya da jiya ba?
Jiya da shekaran jiya sa. Ai afuwa da Allah, manta ne.
Wannan rekod wanda ka shigar, baka shigar da shi ba. Sakamakon haka ka jawo mana asarar naira miliyan 4.
Miliyan 4, yallaɓai. I'm sorry, sir. Da Allah ya haƙuri.
Bayan haka nan na tura ka mitin na manajojin kamfani saboda samo 'yancinmu a gwamnati, amma baka halarta ba. Wannan ya nuna mana cewa sakamakon haka ana kallon mu da cin hanci da tauye haƙƙin ma'aikata.
Wallahi ranka ya daɗe, manta ne ban halatta ba, amma dan Allah ya haƙuri.
Alasan, da kana da ƙwazo ga aiki, da hangen nesa da sanin ya kamata, wanda hakan ya sa nake son in aiki da kai. Amma a da, yanzu gaba ɗaya ka lalace, ka ɗauko matsalolinka na gida ka sanyo shi wajen aiki. Don haka a gaskiya na dakatar da kai. Zan sanya wanda zai kwafin ofis ɗinka a yau. Har idan ka dawo hayyacinka, ka yi tunani, ka same ni.
Dan Allah da annabi kalban kaya. Duk wannan abubuwa ba news ba ne sa. Zan yi. Ina fatan insha Allah komai zai zama lafiya insha Allah.
Alasan.
Na rasa ina zan sanya kaina domin na huta. An tayar min da hankali, zuciya ta ta fusata. In ku bar min mijina, ni da shi mu je gida mu huta. Matar shi ce ta aure, kar ku raba mu da ni da shi, bai sake ni ba. Ko an tuna barka, tunani nawa za ka aura.
Zubaida.
Hello, yawa. A shigo min da Alhassan Ismail.
Amma ranka ya daɗe, haka duniya take. Wallahi matsaloli ne na yau da kullum, daga wannan matsala ya gobe cikin wancan.
To Alhaji, ban da abinka, ai duniya kenan. Ai duniya kullum haka take, musamman mu a nan. Ba ma rabuwa da kes.
Alhassan, kana nema ka sa kanka cikin matsala. Ya kamata a bar komai ya wuce. Abin da ya faru ya riga ya faru.
Wani abu ne ya faru?
In Allah ya yarda, insha Allah zan ƙara komowa gida ba, sai dai ga wani abu daban. Matuƙar kin bi abin da na gaya miki, da ikon Allah.
Kada ki damu Umma. Insha Allah zan yi duk abin da kika nuna min. Ba za ta zo ba? To tunda ba za ta zo ba, bari ni na je na same ta.
Na aiko ki zo kika ce ba za ki zo ba? Idan kina da hankali, bai kamata ki yi gaba da ni ba. Saboda abin da na yi taimako na yi. In ba dan ni ba da yanzu kuna can kuna zaman zina.
To ai ke da ƙyale muka yi zaman zinan da ni da shi. Ke wai dan Allah da annabi menene na shiga abin da ba naki ba?
Yanzu ke kina ganin har gara haka? Lallai Zubaida baki da ilimin addini. Hakan kuma shine ya jawo muku shiga wannan halin. Ku duka da kuna da ilimin addini, da ba za ma ku fara irin wannan abun ba.
Ni dai yanzu dan Allah dan Annabi ki ƙyale ni, ki ƙyale ni.
Na ƙyale ki, amma ki sani abin da ya faru ku duka zai zame muku darasi a nan gaba.
Kar a ɓata aure a saka mu a damuwa. Bai sake ni ba, ai nazari a tsaya a duba ba shakka.
Kin sani kuwa? Zamanin na neman aurenki babu wanda a duniya ya kai ni faɗuwa gaba.
Faɗuwa gaba kuma? Saboda me?
Kawai saboda tsoron gara saki.
Allah san kenan. To ai ni da kai ba wanda ya isa ya raba ba sai mutuwa. Ai ko yaƙi ne zo ya iske mu dole ya zo ya wuce ya ƙyale mu haka. Bai isa ya raba ni da kai ba.
Kin san an ce ba a sakankan cewa kan mace.
To ai maza ne suke faɗan haka idan suna so su raba ƙafa. Kai ma dai ka ce a lokacin ka so ka raba ƙafa ne.
Ke ma kin san cewar da baibayi ne a gabata. Babu yadda zan iya raba ƙafa.
To ai kai ne ka sa min takunkumi. Dan ni rubutu har ya riga ya zo min. Sawa fa kai wai a dinga kiwo na.
To ke kuwa yanzu dan Allah ba zai bari zinariya ta kuɓuce masa. Ai ɗan leƙen asiri nake tura miki ta kowane ɓangare. Duk inda yake sai an gano miki.
Bai sake ni ba, ai nazari a tsaya a duba ba shakka. Na rasa ina zan sanya kaina domin na huta. An tayar min da hankali, zuciya ta ta fusata. In ku bar min mijina, ni da shi mu je gida mu huta. Matar shi ce ta aure, kar ku raba mu da ni da shi, bai sake ni ba. Ko an tuna barka, tunani nawa za ka aura. Har na je na yi kishi, gashi ba tsimi ba dabara. Kai dai riƙen amana a rayuwar mu mun ga ishara.
Ya ka tsaya waje sai ka ce ba gidanka ba. Ka iso mana ga matarka.
Kin tabbata ke ce kika dawo?
Wace irin tambaya ce haka? Wai kai kana tunanin zan iya rabuwa da kai ne? Ko dan ka sake ni kana tunanin zan iya mantawa da kai?
Saboda ban sake ki ba. Ba zan iya sakin ki ba. Ba abin da zai raba ni da ke har abada.
To kaga ga abincin nan na dafa maka. Sai ka tashi ka je ka ci idan har dai kana so na.
Allah. In na ci zan ƙara son ki.
Ka ci mana. Ba za ka iya ci ba ne? Kaga kawo in baka. Haka ake cin abinci? Me ya sai in baka?
Sake ta ba. Ban sake ta ba. Ban sake ta ba. Ban sake ta ba. Ni ban sake ta ba, matata ban sake ta ba. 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 Ni ban sake ta ba, matata ban sake ta ba. Ni ban sake ta ba, matata ban sake ta ba. Ni ban sake ta ba, matata ban sake ta ba.
Ban sake ta ba.
Ni ban sake ta ba, matata ban sake ta ba.
Salamu. Barista.
Da ganin fuskan kariya akwai alaman kana da bukatan wani abu.
Gaskiya ne. Wato abin da yake tafi da ni, ina son na maka yayan matana ne a kotu. Sakamakon wani makakashiyar suke son su yi. Kuma na ga bani da wani mutum da zai je tsaya kare ni a gaban alƙali bayan kai.
Lallai zan shiga kotu da kaina ba sako ba, kuma zan ba kesin attention sosai. Amma wace manakisa suke neman su yi?
To so suke su raba ni da matata. Ni ko ban sake ta ba.
Ban sake ta ba.
Baka dai furta ka sake ta ba.
Ban sake ta ba.
Za a yi wani abu a kai.
Ban sake ta ba. Ban sake ta ba.
Wai ma wani irin rashin hankali na wannan a ce za ka yi ƙarar sarkanka?
Baba, ya zan zuba ido kawai ina gani a zalunce ni?
To tunda sun nuna ba sa ƙaunar ka da ƴarsu, me ya dalilin ya sai ka dage ka zauna da ita? Wace ce ita?
Baba, yarinyar nan tana sona, ni ma ina son ta. To akan menene za su raba mu?
Wai batun ne haka malam, tashi da Allah.
Wanki ba za ki ƙyale nan bacci ba ne?
Wani irin in baka kai bacci? Baccin ranar lalaci yake sawa, ka tashi mu je abinci ya da.
To ni na fi sai an jima ci.
A'a, yanzu za ka ci abinci, ni ba zan dinga yadda kana zama da yunwa ba, ulsa jitin ta kama ka. Tashi mu je ka ci abinci.
To in ta kama ni ɗin ciki na ne ko naki?
Ai baka san wani abu ba, cikin ka a jikina yake, nawa kuma a jikin ka yake, dan ka tashi mu je ka ci abinci.
To ni kina nufin ni ciki zan yi a in haihu ko?
Waye ganka da ciki tulliki.
Lafiya? Allah ya sauke.
Wallahi zan so a ce ta yi ƙiba. Ka zama ƙulele. Za ka yi kawai da tafiya irin kutayen mutanen nan.
Zubaida, ba na so. Kar ki ƙara, in ba haka ba kuma wallahi zan haƙura cin abincin nan.
Ka yi haƙuri da Allah ka bar cin abincin nan. Ni ba na so in dinga jigilar ka zuwa asibiti saboda ulsa. Ni ba ma jigilar ba ne zai bani wahala. Ko kuma jinyan naka. Zirga-zirgan da zan dinga yi in ta sintiri akan hanya shine matsalata.
To shikenan.
Tun da kin ce haka, ni zan kawo miki kanwa wadda za ta taya ki kai komo wajen ɗawainiya ta, in ya so ke sai ki zauna ki huta gida.
Alhassan, ka kalle ni, magana nake maka.
Afe.
Ka daina min irin wannan wasan, ba na so.
Ai ni ba wasa nake miki ba. Da gaske nake. Zubaida, me haka? Daga na ce zan kawo miki kanwa, waye yake kin mace miki an ban da abinci? Haba Zubaida, ke yanzu har idan na miki maganar kishiya har sai na dana ce miki da wasan nan. Kin fa sani ke kaɗai ɗin nan ke ce. Idan har kika fushi dan wannan, to zan gane cewar baki san kina da wani matsayi a tare da ni ba.
Ai ba maganar matsayi ba ce. Maza daga haka suke farawa. Ka ku sani ba zan iya sharing ɗinka ba.
Haba Zubaida, me isa har zaki shuka wa zuciyarki irin wannan munanan tunani? Ai ku Zubaida, baki kyauta min ba har idan kika ɗauka cewar zuciyata tana tunanin wata ƴa mace. Zubaida, wallahi ko idan baki min murmushi ba, ni ma abincin nan na tashi da kansa kenan na haka. I'm sorry, my sweetheart. Ki mun gafara. Ai laifi ko?
Baka ce min zaka kai iwar haka baka dawo ba. Ce min kai kafin ƙarfe 4 zaka dawo. Kuma tun da ka fita nake kiran wayanka amma a kashe. Watan abin da kuma ya fi ƙona min rai, tun da ka sa ƙafa ka fita baka ɗauki waya ka kira ni ba. Kuma baka saba yin haka ba.
Haba. Kin san Allah, wani ƙauye muka shiga, ko network ba ƙauyen. Kuma na yi amfani da wayan ta wurin yin lissafi. Wannan abu ya jawo sai batirin ya mutu gaba ɗaya. Kin ji dalilin da ya sa bai sami ni. Kin gani?
Alhassan, a duk lokacin da ka sa ƙafa ka fita hankali na baya kwanciya har sai na ga dawowanka. Tunani iri-iri suke bujiro mu, musamman ma irin yau da ka tashi ka fita kuma ka kashe wayanka. Alhassan, ina son ka, kuma ba na son wani abu ya taɓa ka. Alhassan, san da nake maka ya wuce yadda kake tsammani. Ya kamata in dinga sanin halin da kake ciki.
To shikenan. Yanzu kyanta mun fara fita tare kenan.
To idan ka yarda, bismillah, ka gani sai ya dinga taya ka wasu ayyuka. Kuma duk wata mai maka kallon ina ma da rago, to sai ta shafa maka kanta ruwa.
Idan dan ta wannan ne, to ba sai mu ta tare ba. A kowane lokaci zuciyata tana tashi da ke, ta fita da ke, ta dawo da ke, ta kwanta da ke, ta yi mafarki da ke. Ina ganin kin ga kenan babu wadda ta isa ta yi warge da ke. Ko da ku gangar jikina ba ta tare da ke.
Salamu alaikum. Wa alaikum salam.
Ana ta sallama kina ci kaman ba ki aji.
Manya. Ashe ana ganin ku. To ya gida?
Lafiya lau. Kai.
Kuna nan abun ku ashe shine kuka ɓoye ku ko waya ba kwa zuwa. Tsaya kawo muku ruwa.
Amarya ke. Amma Zubaida, ina gani duk duniya kin fi kowace mace kwanciyar hankali. Kin ga yadda kika zama kuwa?
To faɗi ki ƙara da ihu. Ai ni na hankali na a kwance nake, ku ɗin ma ina nan ina yi muku addu'a Ubangiji Allah ya ba ku mazaje irin nawa.
Amin.
Kaman ba Zubaida ba da yau in kika ga saurayin wannan ki zaga gobe ki zaga yau gashi kin yi zaman ki lafiya ƙalau a gidan mijinki kaman baki ba.
Haba Hajiya. Ai wannan labarin a da ne. Yanzu da na zauna da nawa mijin ai na ga mijina bai da wannan makusan.
Ba wani dan mijinki ne kawai shi yasa zaki ce mashi da makusa.
To, kin san kuwa abin da ya kawo mu?
A wai da mun ku ba ziyara kuka zo yi ba?
Duka biyan, da ziyara da wata magana daban.
To ina ji.
Kin ko san bikin Zainab ya taso? Kuma kar ki manta, marainiya ce, ba ta da kowa kuma ba wanda zai yi mata. Shi sa mu ƙawayenta muna so mu fidda ita daga cikin wannan kunya. Shi yasa muka ce za mu haɗa, za mu yi mata contribution don mu samu abin da take so. Ko ba haka ba? Shi yasa za ki kawo abin da za ki kawo, kuma ki kawo mai auki da yawa. Kin dai ji.
Kin ban dariya. To ai Zainab ta cancanci ai mata, kuma ni din ma ya dace a ce na yi ma Zainab, ko ba haka ba? Duk wannan ba shi da wani matsala.
Kin san Zainab ta wuce haka wallahi.
Haka ne.
Kai, to yanzu ku jira ni ina zuwa. In tambayo mai gidan ko? Ina zuwa.
Ta yi kyau.
To, ranki ya daɗe, na ji. Yanzu ake zuwa yi.
To ai sai ka ba da abin da ya samu in ba su.
50,000 zai yi?
Ya isa mana. Allah ya saka da alkhairi. An gode. Zan kai.
Zo, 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 zo. Wasa cikin.
Gashi.
50,000?
Mijina kenan. Wanda babu irinsa duk duniya, babu abin da ba zai iya min ba.
Lallai Zubaida, kin yi sa'an miji. Amma ki kira shi mu gaishe shi kuma mu yi mai godiya mana.
A'a, kin ji, bacci yake yi.
To a hannun wa kika anso kuɗin nan?
A'a. A hannun shi na anso, bacci yake, na tayar da shi na gaya mai matsala ta.
To yanzu ma je ki tayar da shi ya zo mu gode mishi.
Wallahi ba ku isa ba.
Oh, tsoron ma kike ji.
Tsoron me zan ji?
Ba haka ba. Zai ba ka.
Ba zan da shi ba.
Mu dai za mu wuce, kin ji?
Allah.
Sai mun yi waya.
Haka? Ka ji ruwa?
Eh mana, ba shi yasa nake faɗa miki ba, ke kina ɗaki ma baki san za a yi ruwa.
Ruwa. Wai sa, dan Allah menene amfanin ana daɗe a daɗe ana soyayya?
Ban gane ba, me yasa kika mun mutu ba?
Wallahi wani abu ne yake min mamaki. Labari yanzu nan na samu. Ka dai samu mijin Jamila.
A ɗan sandan nan ba na san shi mana.
Yawwa, wai shin ka san shekara nawa ma suka suna soyayya?
A sai kin faɗa.
Shekaran su 8 suna soyayya.
Allah.
Wallahi, amma ka duba ga ya sake ta. Ni wallahi wannan abin saki gaba ɗaya ni mamaki.